Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa Isra'ila ta fitar da gargaɗin yaƙin yanar gizo mai firgitarwa bayan hare-haren da Iran ta kai mata ta fannin fasaha. Sannan za ku ji cewa Zelensky ya yi saranda, ya janye bukatun ƙasarsa na shiga NATO. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Isra'ila ta fitar da gargaɗi mai tsanani kan yiwuwar ɓarkewar yaƙin yanar gizo wanda ake ce masa cyber warfare bayan hare-haren da ta ce Iran ta kai mata a fannin fasahar kwamfuta cikin watanni 6 da suka gabata. Darakta janar na hukumar tsaron yanar gizo ta ƙasar Isra'ila wanda ake ce mata INCD, Brigadier Janar Yossi Karadi, ya bayyana hakan ne a taron Cyber Week da aka gudanar a Tel Aviv, inda ya ce duniya na dab da shiga yaƙin yanar gizo na farko a tarihi, yaƙin da ba harba bindiga ko missile ake ba, amma zai iya durkusar da ƙasa gaba ɗaya. Danna button ɗaya na kwamfuta na iya rusa ƙasa gaba ɗaya. Ya kuma kara da cewa wannan ba ƙirƙirarren labari ba ne, hakikanin barazana ce da take tunkaro Isra'ila. A bayanin nashi ya bayyana abin da ya kira kullewar digital, wanda a turance ake ce masa digital siege, inda wutar lantarki za ta iya yankewa, hanyoyin sadarwa su tsaya, sufuri ya lalace, har ma da ruwan sha zai iya gurɓacewa, duk ta hanyar hare-haren yanar gizo. A cewarsa, Iran na taka muhimmiyar rawa a wannan barazana. Ya kuma zarge ta da jagorantar hare-haren tattara bayanai, tsoratarwa da kuma kai hare-haren rushewa da lalata yanar gizon Isra'ila, ba wai kawai leƙen asiri ba. A cewarsa, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga Isra'ila. Duk da ita ce ƙasa mafi ƙarfin fasahar yanar gizo, amma Iran ta samu damar yi mata irin wannan kutse. Karadi ya kara da cewa a wani sumame da Iran ta gabatar wanda ta kira shi Rising Lion, ta gudanar da kamfen ɗin yaɗa ƙarya da tasiri har guda 1,200 wanda aka nufa kai tsaye kan fararen hular Isra'ila cikin makonni 2 kacal. A sakamakon haka ne miliyoyin 'yan ƙasar suka kalli sakonnin phishing link wanda Iran ta tura. A yau kowane ɗan ƙasar Isra'ila abin hari ne ga Iran. Ya kuma ƙara jaddada batun cewa yaƙin yanar gizo ba ya tsaya akan sojoji da gwamnati ba ne kaɗai. Dogaro da tasirin dijital gaba ɗaya tare da yaɗuwar fasahar wucin gadi wato AI a kowanne fanni na rayuwa na iya ƙara buɗe ƙofofi ga makiya wajen kai hare-hare ba tare da iyaka ba. Masana na ganin cewa yayin da Amurka da ƙawayenta ke takaddama da China da kuma Rasha a fannin yanar gizo, yaƙin yanar gizo na gaske zai ɓarke ne a Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin Isra'ila da kuma Iran. Kuma hakan na iya faruwa nan ba da jimawa ba. Isra'ila dai ta ce tana ɗaukan wannan barazana da matuƙar muhimmanci tare da ƙara shirye-shiryen kare muhimman cibiyoyi da fararen hula daga dukkan wani hari ta yanar gizo. Yanzu kuma bari mu duba rahoton saranda da Ukraine ta yi game da shiga NATO. Inda a jiya bayan wata tattaunawa tsakanin ƙasashen Turai da kuma Ukraine da Amurka, Ukraine ɗin ta sanar da cewa ta janye buƙatar ta na shiga NATO. Idan aka tambayi mutane da yawa dalilin da ya sa Rasha ta kai hari Ukraine, mafi yawan amsa ita ce NATO. Ukraine ta nuna sha'awar shiga NATO, amma Rasha ta nace cewa Ukraine ta kasance ƙasa mai zaman kanta ba tare da shiga kowace ƙungiyar tsaro ta yamma ba. Wannan ne ya zama babban tushen rikicin da ya haifar da yaƙin da ake ciki yanzu. To amma me yasa Zelensky ya canza matsayarsa? Alamu sun nuna cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi saranda ne ta hanyar janye bukatunsa na shiga NATO. Maimakon haka ya nemi wasu abubuwa kamar haka: a bashi garantin tsaro kai tsaye, wanda a turanci ake ce masa bilateral security guarantees daga Amurka. Haka kuma ƙasashen Turai su bashi irin wannan garantin, sannan kuma ƙasashe kamar Japan da Canada su ma su bashi irin wannan garantin. Zelensky ya kwatanta irin waɗannan garanti da sashi na 5, Article 5 na NATO, wanda ke cewa hari kan memba ɗaya hari ne kan dukkan membobin NATO. A taƙaice dai yana son irin wannan kariya ga Ukraine ko da a ce bai shiga NATO ba. To amma tambaya shine, me ya sauya masa ra'ayi? A baya dai kowa ya sani Zelensky ya dage da cewa shiga NATO ne kawai zai tabbatar da tsaro da cikakken ikon Ukraine. Amma sai dai wannan buri nashi ya fuskanci ƙalubale tun farko, domin shiga NATO na buƙatar amincewar dukkan mambobinta. Amma rahotanni sun nuna cewa akalla ƙasashe bakwai na NATO sun ƙi yarda da shigar Ukraine NATO, ciki har da Hungary da Slovakia, Belgium, Spain da kuma Slovenia. Sannan Amurka a zamanin Joe Biden bata amince da matakin kai tsaye ba, sannan kuma bata ƙi shi ba. A zamanin Donald Trump kuma kai tsaye ya fito ya ce bai yarda da Ukraine ta shiga NATO ba. Wannan yasa Zelensky ya canza ra'ayinsa.
ya kuma nemo hanyar da za ta ba shi tsaro kamar yana cikin NATO. Amma sai dai Rasha ta mayar da martani cikin nutsuwa da taka-tsantsan, tana cewa batun janyewar shiga NATO yana daga cikin manyan ginshiƙan tattaunawar zaman lafiya, amma ba za ta fitar da ra'ayinta kai tsaye ba dangane da wannan matsaya da Ukraine ta ɗauka. Wannan ya haifar da wata tambaya: shin me yasa Rasha bata nuna farin ciki ba, alhalin wannan shine abin da take so tun farko? Akwai dalilai guda biyu masu muhimmanci wanda masana ke ganin shine ya hana ta bayyana ra'ayinta. Na farko, wannan saranda da Zelensky ya yi ba wani abu bane mai wahala, domin ya janye buƙatar abin da dama bai samu ba tun farko, wato shiga NATO. Amma kuma ya nemi garantin tsaro wanda zai ba shi kariya kamar yana cikin NATO. Na biyu kuma, yanayin yaƙin ya sauya. A shekarar 2022, Rasha bata mallaki kashi 20 na Ukraine ba, amma a yanzu a shekarar 2025, Rasha na da iko a manyan yankuna na Ukraine kuma tana da kyakkyawar alakar siyasa da Washington. Don haka dole zai zama Rasha za ta nemi tabbacin garantin cewa Ukraine ba za ta koma kan maganar shiga NATO ba nan gaba. Amma tambaya a nan shine, shin wannan zai iya kawo zaman lafiya? A taƙaice dai a'a, ba lallai ba. Duk da cewa wannan janyewar da Zelensky ya yi na da matuƙar muhimmanci, amma hakan ba zai tilasta Rasha ta amince da yarjejeniyar ba. Akwai sauran manyan matsaloli kamar haka. Batun yankunan Ukraine, inda Rasha ta riga ta mallaki kusan kaso 88 na Donbass, kuma ba ta shirye ta janye daga waɗannan yankuna. Sannan na biyu, batun garanti na tsaro. Rasha ba za ta amince da yarjejeniyar da za ta buɗe ƙofa ga sojojin Turai ko Amurka a Ukraine ba. A halin da ake ciki dai a yanzu, ana ci gaba da tattaunawa a Berlin, inda Zelensky ya gana da wakilan Amurka kamar Steve Witkoff da Jared Kushner da shugabannin Turai. Amma duk da haka ƙasashen Turai har yanzu suna goyon bayan Ukraine kan matsayarta mai tsauri, suna ganin cewa miƙa yankin Donbass ga Rasha zai buɗe ƙofa ga ƙarin mamaya ne daga Rasha. A yanzu dai duniya na kallon ko wannan sauyin matsaya zai iya haifar da ainihin zaman lafiya ko kuwa zai zama wata dabara ce ta siyasa kawai. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.